Allah ya ce walaqad ji'nakum bi kitabin, haƙiƙa mun zo musu da wani littafi gagara badau, fassalnahu ala ilmin, mun yi bayani daki daki bisa ilimi a cikin sa, hudan, Allah ya ce littafin shiriya ne, wa rahmatan, kuma rahama ne, liqaumi yu'minun, Allah ya ce ga mutanen da suke imani da Allah. Ba wadda zai mori wannan alkhairi sai wadda ya imani da Allah, domin shine zai gaskata. Mafi ribar abin da za ka mora cikin al'amarin Allah shine lahirarka, shine lahirarka. Allah ya ce hal yanzuruna illa ta'awila. Allah ya ce shin hal yanzuruna illa ta'awila, ai ma yanzuruna illa ta'awila. Allah ce ba fa abin da suke jira sai su ga keke da keke. Allah ce abin da mutane suke jira kenan, wa'azi an musu. Allah ce abin da suke jira su gani a ƙasa. Satar dukiyar al'umma, Allah a Ƙur'ani ya ce wa man yagalul ya'ti bima galla yawmal qiyamah yahmiluna awzarahum ala zuhuri. Allah ce duk wanda ya saci kuɗin jama'a, Allah ce zai zo da shi ranar kiyama. Wanda ya aikata laifi zai ɗauko laifinsa a bayansa, Allah ce a ranar alkiyama. Da gaske ne ko kuma da wasa ake yi? Da gaske ne. Allah ce to hal yanzuruna illa ta'awila, ba abin da suke jira sai ganin fassaran abin da aka musu bayani keke da keke. Abinda suke jira kenan su gani. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wailun lilladhi yuhaddithu bil hadith liyudhika bihi alqawm fayakdhib, wailun lahu, wailun lahu. Yan comedy yanzu na daga cikin masifar al'ummar mu. Da kaga yaro yana cikin gidan iyayensa bai bar ɗaukan abinci a cikin gidansu ba, shi ma ya shiga harkan comedy. Yarinya tana gidan ubanta bata bar gaban iyayenta ba, ta shiga harkan comedy. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wailun lillazi yuhaddithu bil hadis. Annabi ya ce ya shiga uku, masifa ta tabbata, azaba ta tabbata lillazi yuhaddithu bil hadis, ga wadda zai dinga bayani da wani magana ko wani jawabi liyudhika bihi alqawm, don ya sa mutane dariya, fayakdhib. Allah ya ce kuma a cikin maganansa yana shirya ƙarya. Wailul lahu, annabi ya ce ya bunu, wailul lahu, annabi ya ce ya bunu. Don Allah malam ka kalli wannan, kaso 95 duk komedin ba ƙarya ba ne. Saboda haka in zai yi creating content ɗinsa kawai me zai ba da dariya, ba zai dubi wannan abun ya saba wa Allah, ya saba wa addini ko bai saba ba. Shi dai damuwansa ya ba wa mutane dariya. Annabi ya ce azaba ta tabbata ga wadda zai dinga waɗansu maganganu don ya ba wa mutane dariya, kuma yana kuma ƙarya yake. Annabi ya ce azaba ta tabbata gare shi, azaba ta tabbata gare shi. To kaga yanzu me yin wannan ba zai ce wannan maganan ƙarya ne annabi bai faɗa ba, ya yadda. Amma inda za a kira sunan annabi zai ce sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Eh, amma wannan maganar da annabi ya faɗan ba ta ɗaɗa shi. Wani komedin batsa, wani komedin munanan maganganu, waɗansu ƙarerayi ga sunan dai birjik. Allah Ya ce hal yanzuruna illa ta'wila, ba abin da suke jira sai su ga fassaran abun keke da keke. Wallahi malam, ka yi ƙoƙari kai ka gyara, kai ka gyara. Duk yadda ka yi trending, wallahi sai an ɓoye ka. Haka ne. Idan a harkan fim ne da drama, ka koma shekara 30 baya, akwai wadda su suka fi kowa shahara a ƙasar nan. Yau diramansu in kaset aka ajiye ana sayarwa, babu mai siya. Labarinsu ya wuce. Kar ka ɓata kanka, ka damu da kana so a san ka, ka yi trending, ko da kuma abin zai ja ma musifa a duniyarka da lahirarka. Kar ka yadda. Ka je ka nemi sana'ar da za ka yi. Ka je ka nemi sana'ar da za ka yi. Ka je ka nemi sana'ar da za ka yi. Kar ka yadda. Duk yadda ka yi sama, za a ɓoye ka. Za a ɓoye ka. Bare abin tausayi ka ga mace a wannan harka. Abin tausayi. Ke da kike da ƙaramin zamani. Ke da kike da ƙaramin zamani. Ko fim ake yi da ke, bayan shekara 10 sai dai a dinga saki a uwa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ko a fim ɗin ba za a sa ki a kece star ba. Ki je ki aure, ki riƙe aurenki, ki nemi lahira, ki reni 'ya'yanki. Kar ki yadda ki ƙare a titi. Kar ki yadda ki ƙare a titi. Duk waɗannan followers da kike da su, ba mutum ɗaya da za a ce ki zama mamansa ya yadda a cikin followers ɗinki. Ba wadda za a ce ki zama mamansa ya yadda. Duk followers ɗinki babu wadda za a ce ke ‘yarsa ce ya ce ya yadda. In giza mai kan turuwa suke miki. Duk wani fasikin da kika ga ya following ɗinki, wallahi na ɗaya daga cikin wadda suke so su kai ki wuta. Domin bibiyanki da suke, ai suna ƙara sa miki ki ji ke wata ce. Kin ga wannan abun ke kuma shi zai sa ki ƙara zaƙewa ki shiga cikin abu. Kai kuma abin da yarinyar nan take yi a TikTok, abin da yarinyar nan take yi a fim, abin da yarinyar nan take yi a shafinta, tsakaninka da Allah, in kanwarka ce take yi, za ka yi following ɗinta? Za ka yi following ɗinta? Shin baka ɗauki yarinyar nan ita tana da iyaye ba? Ka je ka duba a cikin followers ɗinta akwai babanta ko yayunta? Kai in kanwarka ce take yin abun da wannan yarinya da kake following, in kanwarka ce take yi, za ka yi following ɗinta? Ba za ka yi ba. Ashe haɗa hannu za mu yi mu gyara. Haɗa hannu da a yi a gyara.